Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci cikin karatun littafin Tutar Musulunci, littafin Larab Z Adam wanda kuke sauraro daga bakin ne Shireh Usman inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Su kada manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Gimbiya Juwaira ta dafe kanta ta fashe da kuka, ta jingina da bango tana kuka, hankalinta a tashe, ta ringa ƙwalla ƙara. Cikin sauri ta taso daga inda take a zaune da saurinta ta zo ta yaye mayafin da ta dube shi sosai, ta ga yadda aka sassara shi ko ina a jikin shi sara ne. Kuka mai ƙarfi ya ƙara ƙwace mata, ta faɗa kan shi tana kiran, "Me yasa? Waye ya yi maka wannan kisa? Me kai masa? Waye ya turo shi gare ka? Waye?" Haka ta rinƙa maimaitawa a lokacin da take cikin tashin hankali. Ta ci gaba da cewa, "Kai duk abin da ya kamata a ce ka yi, ka cika duk wani sharuɗa na, lokaci ne da ni ma zan cika maka burinka na zama mata a gare ka, abokiyar rayuwa, amma mutuwa ta raba ni da kai." Ta ƙara fashewa da wani sabon kukan, ta ɗora da cewa, "Sadakina a gare ka ba zai zamo mai wahala ba, amma mutuwa ta raba tsakaninmu." Ta baya ta ji an dafa ta ana cewa, "Ki yi haƙuri Gimbiya Juwaira, lallai mutuwa ta zamo wajibi ga kowane mai rai, walau mace ko namiji, tsoho ko tsohuwa, ya zama wajibi ya mutu, ko da kuwa ciwo ko da kuwa babu ciwo." Ta ci gaba da cewa, "Na yi farin ciki sosai da Yarima Ukasha ya karɓi addinin gaskiya kafin mutuwarsa. Lallai a yanzu ya mutu musulmi, saboda haka mu duka nan mun yi imani da wannan ubangijin naki, ki shigar da mu wannan addini naki don mu ma mu samu rabauta." Gimbiya Juwaira ta share hawayenta ta ce, "Me ya ba ku sha'awa dangane da wannan addini namu?" Kuyangar da ta yi magana ta ƙara da cewa, "Duk cikinmu nan babu wanda yake ya kasance da Yarima Ukasha sama da ni. Lallai akwai wani lokaci da muka ziyarci wata ƙasar musulmai da niyyar mu yaƙe wa'annan birni, amma ko da muka shiga wannan birni kuma muka ga yadda suke gudanar da ibadarsu, sai muka kasa cutar da su. Daga ƙarshe ma suka rinƙa yi mana tayin cewa lallai mu karɓi wannan addini nasu, shine addinin gaskiya, ba bautar wani Allah ba. Shi Allah shi ɗaya ne Ubangijin da ake bautawa. Haka dai suka rinƙa nuna mana yadda wannan addini nasu yake da kuma ƙara kira a gare mu lallai addinin su shine addinin gaskiya. Suka rinƙa kira a gare mu da mu shigo wannan addini, amma rashin rabo a wannan lokaci ya sa muka kasa karɓar wannan addini har muka baro birnin nan nasu. Muna hanyar dawowa gida Yarima Ukasha yake sanar da ni cewa lallai ya yarda da wannan addini na Musulunci kuma ya aminta da shi, sai dai idan har ya karɓi wannan addini to fa komai zai iya faruwa tsakaninsa da mahaifinsa, saboda babu abin da mahaifinsa ya tsana sama da wannan addini. Idan kuwa ya karɓi addinin to zai iya kashe kowa a cikinku, da ƙarshe ni ma ba zai bar ni ba." Ta ƙara da cewa, "Lalle babu tantama sarki ya san duk abin da yake faruwa tsakaninki da Yarima Ukasha. Hakan ya sa ya ɗauki matakin kashe shi bayan ya shiga wannan addini naku da ya yi a wannan rana." Gimbiya Juwaira na gama jin wannan jawabi daga bakin kuyanga ta ce, "Lallai ya zama dole shi ma ya ɗanɗana zafin mutuwa kamar yadda yake sawa ana kashe mabiya addininmu. Lallai Ubangijinmu ba zai bar shi ba. Ya zama dole idan dai ta tabbata shi ne ya yi sanadiyyar mutuwar Yarima Ukasha, to fa za mu ɗauki matakin yaƙi da shi." Kuyangin na jin haka ta dubi Gimbiya Juwaira ta ce, "Kin san ko waye Sarki Sajasu kuwa? Kina tunanin a wannan duniya akwai mayaƙan da za su iya karo da shi a wannan lokaci kuwa?" Gimbiya Juwaira ta share hawan ta ce, "Tabbas babu wani mahalukin da ya fi ƙarfin Allah a wannan duniya, ko waye shi. Ina mai tabbatar miki da cewa tutar Musulunci za ta bayyana, ita ce za ta kawo ƙarshen duk wani kafiri maƙiyin Allah da manzansa. Lallai haske zai bayyana yayin da duhu zai yaye nan gaba kaɗan. Musulunci shi zai karkaɓe duk wani mugu a wannan duniya. Lallai zai kawo ƙarshen rashin imani, zai daidaita zaman lafiya a duniyan nan baki ɗayanta." Tana gama faɗin haka ta ba wa jama'ar birnin Ruwanda kalmar shahada kuma suka maimaita, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Musulunci ya samu ƙaruwa.
Take ta sanar da su yadda ake bautar Allah, kuma ta sanar da su cewa lallai idan kuma ya daidaita za ta koyar da su yadda wasu abubuwan da ke cikin Musulunci suke gudana. Suka yi sallama ta koma masaukinsu, tana zuwa ta sanar da ɗan uwanta mutuwar Yarima Ukasha. Hankalinsa ya tashi sosai, ya ji babu daɗi ta yadda aka kashe Yarima Ukasha bayan karɓar addinin gaskiya, wato addinin Musulunci. Washe gari mutuwar Yarima Ukasha ta cika birnin na Romaniya baki ɗaya. Hankulan mutane ya yi matuƙar tashi ta yadda kowa ya samu labarin yadda mutuwar tashi ta kasance. Jama'a sun yi al'ajabi sosai akan wannan mutuwa. An ɗauki gawar an kai ta fadar Sarki Anwar, inda aka ringa bincike a cikin birnin na Romaniya don ganin an gano waɗanda suka aikata wannan kisa. Amma abu ya ci tura, babu binciken da ba a yi ba, daga ƙarshe ma sai aka gano cewa makisan ba su kwana a birnin na Romaniya ba, shigowa suka yi kuma suka fita a daren. Bayan kammala bincike da aka yi kuma aka tabbatar da waɗannan makasa ba sa cikin birnin na Romaniya, Sarki Anwar da 'yan fadarsa baki ɗaya sun karɓi addinin Musulunci ƙarƙashin Jarumi Jalaluddin. Fadar Sarki Anwar ta cika har ta batse, waɗanda suka kasance musulmai su suka kasance a gaba-gaba. Wasu suka ce a binne gawar Yarima Ukasha a wannan birni, wasu kuwa cewa suka yi a mai da shi birninsu, amma wasu suka ce a'a, ai musulmi ne, babu yadda za a yi a kai shi inda ba musulmai ba kuma a binne shi a cikinsu. Daga ƙarshe dai aka yanke hukuncin binne shi a birnin Romania, kasancewar da wannan birni musulmai ne a ciki. Mamayar da dakarun zalunci suka kawo ya sa birnin ya bar addininsa na gaskiya, wato addinin Musulunci. Hakan ya sa aka yanke shawarar binne shi a wannan birni. Bayan an dawo daga makabarta an binne gawar Yarima Ukasha, jama'a suka rinka yi wa jama'ar birnin Rwanda gaisuwar mutuwar Yarima Ukasha. Gimbiya Juwaira ta ɗauki alƙawarin cewa lallai za ta kula da tawagar birnin Rwanda waɗanda suka halarci wannan birni, za ta tafi da su birninsu har zuwa lokacin da Musulunci zai mamaye duniya baki ɗaya. Ana cikin wannan yanayi a fada, jarumi Ahmad ya fashe da kuka yana mai cewa, na so a ce Gimbiya Kaisim ta ga wannan lokaci, lallai na rantse da Ubangijin Musulunci babu abin da take buƙata sama daga lokacin da Musulunci zai bayyana. Yau gashi mahaifinta ya karɓi wannan addini amma ita ba ta nan. Kuka ya kuma ƙwace masa. Jama'ar da ke cikin fadar su ma sai suka fara zubar da hawaye, lallai hakan ya tuna musu da Gimbiya Kaisim ta wannan birni. Sarki Anwar ya dubi Jalaluddin ya shaida masa cewa lallai bayan kammala wannan gasa zai sanar da jama'ar birnin Romaniya wannan addini na Musulunci wanda dama suka faɗa iyaye da kakanni, kuma ya ba da umarnin cewa lallai za a ɗaga wasan yau zuwa gobe saboda wannan mutuwa da aka yi. Hankalin mutane duk ya tashi sosai, sun taru sun yi wa Yarima Ukasha addu'a tare da fatan rahama a gare shi. Birnin Romaniya baki ɗaya ya ɗauka da mutuwar Yarima Ukasha, hankalin kowa ya tashi ta yadda aka ji mutuwar tashi a dare ɗaya, hankalin mutane ya tashi sosai. Hakan ya sa Sarki Anwar ya sa Sarkin Yaƙi Urwatu ya ƙara yawan dakarun tsaro ciki da wajen birnin na Romaniya. Hankalin Sarauniya Yasmin ya tashi sosai lokacin da ta samu labarin mutuwar Yarima Ukasha, sai ta ji abin kamar a mafarki, har hawaye suka zubo mata, ta ji babu daɗi a ranta kuma ta yi mamakin yadda aka kashe shi ba tare da kowa ya sani ba. Al'amarin Sarki Taryan kuwa, bayan kulle kanshi da ya ɗaki ya shiga halwar tsafi don ganawa da bokansa wajen ganin ya samu hanyar da zai bi wajen ganin ya samu nasarar mallakar Sarauniya Samrita da ma da zai karkaɗe duk wani mabiyin addinin Musulunci a doron ƙasa baki ɗaya, sai da ya shafe tsawon mako ɗaya na halwar tsafi shi ɗaya akan buzunsa, babu komai a jikinsa, tsirara haka yake a cikin wannan ɗaki na halwar tsafi. A cikin wannan halwa ya ga duk abin da yake faruwa tsakanin Sarauniya Samrita da Jarumi Jalaluddin, har ma da yadda Jalaluddin ya je birnin a matsayin bawa kuma ya shiga wannan gasa, da ma yadda suka samu matsala a tsakankaninsu, da ma yadda ta karɓi addinin Musulunci, da ma shi kanshi Jalaluddin yadda da ma shauran jama'ar birnin Hindu baki ɗaya, har ma da wasu daga cikin jama'ar birnin na Romaniya, da kuma ganin Sarauniya Hannatu a cikin wannan birni na Romaniya. A cikin halwar tsafin bokansa ya tabbatar masa da cewa lallai shi ne zai lashe wannan gasa, kuma shi zai mallaki Sarauniya Samrita a matsayin mata, wacce idan dai ya tara da ita to fa za ta haifa masa ɗan da zai gagari duniya nan gaba, ɗan da zai gagare shi da komai wajen sarauta da zalunci a wannan duniya.
Amma fa hakan ba zai faru ba sai ya shiga duniya neman wani gagarumin jarumi wanda shine zai kawo ƙarshen musulunci da musulmai a duniya da kuma haɗin kan Sarki Sajasu. Lallai idan suka haɗu su uku to fa zai cika burinsa, kana kuma zai zamo sarkin da babu kamarsa a duniya baki ɗaya. Yana gama wannan halwa ya buɗe idanunsa ya kwarara uban ihu ya tashi tsaye ya fito turakarsa. Yana fitowa kuyanginsa da dakarunsa suka ringa zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ɗaya daga cikin kuyangun nan ya kama hannunta ya ja ta har wajen baccinsa ya tuɓe mata kaya baki ɗaya ya rinƙa amfani da ita. Yayin da take ihu shi ko a jikinsa. Bayan ya gama amfani da ita ya shaƙe mata wuya ta mutu, ya sa dakaru suka fitar da gawarta waje daga turakar tashi. An ɗaga wasan da za a fafata tsakanin jarumi Ammar da Sarki Taryan zuwa gobe saboda halin da birnin yake a ciki. Jarumi Ammar ya dinga baiwa kanshi horon yaƙi mai tsanani sosai saboda ya san da cewa lallai gobe zai fafata da wanda ya tsana a wannan duniya baki ɗaya, wato Sarki Taryan. Hakan ya sa ya rinka bawa kanshi horon yaƙi mai wahalar gaske, duka da dan ganin ya samu nasara a kanshi washe gari. Tun da ya bar gidan su Gimbiya Jawaira ya ɗauki alƙawarin ko da ita ce autar mata ba zai sake neman ta ba, haka ya sa a zuciyarsa, kuma kawo zuwa yanzu bai neme ta ba duk da mutuwar Yarima Ukasha. Washe gari filin gasa ya cika ya tumbatsa, duk fa wasu daga cikin jama'ar da ke wannan birni suna cikin alshinin mutuwar Yarima Ukasha, musamman waɗanda suka kasance musulmai a wannan birni na Romania. Alƙalin wasa ya shigo tsakiyar fili ya yi gaisuwa. Alƙalin wasa ya shigo tsakiyar fili ya yi gaisuwa kamar yadda ya saba, sannan ya yi wa sarki jajen rashin da aka yi da Yarima Ukasha a wannan birni, har ma da shauran jama'ar baki ɗaya. Sannan ya fara da cewa jiya ya kamata a yi wannan wasa, amma rashin da aka yi na Yarima Ukasha ya sa aka ɗaga wasan zuwa yau. Kamar yadda kuka sani, lallai a yanzu za a kara tsakanin Sarki Taryan daga birnin Turkan da kuma jarumi Ammar daga birnin Romania. Alƙalin wasa ya kira sunan Sarki Taryan, take bayyana cikin gagarumar shigar yaƙi. Yana shigowa filin gasar, jama'ar birnin Tarkan suka fara yi masa kirari: "Zaki uban dawa, idan ka fito sai kowa ya watse, sarki shugaban duk wani sarki, sarki shugaban dodanni, aljannu ma zuwa gabanka suke suna dukawa, sarkin duniya baki ɗaya." Sarki Taryan na jin wannan kirari da ake yi masa hankalinsa ya tashi ta ƙarƙare kwarara uban ihu, ya zare takobinsa ya shiga saran iska yana faɗin, "Ni zan lashe wannan gasa, ni zan zamo gagarabadau cikin wannan gasa, babu yadda kuka iya, a gaban idanunku jama'ar birnin Romania zan lashe wannan gasa sannan na fice daga birnin baki ɗaya." Jama'ar birnin Romania jin haka suka fara jifan shi suna wasu da yawa daga cikin jama'ar birnin Romania suka fara ƙoƙarin shigowa birnin, shigowa cikin wannan fili don ganin sun daki Sarki Taryan, amma dakarun birnin na Romania suka sha kan jama'a suka hana su zuwa gare shi. Bayan komai ya lafa, alƙalin wasa ya kira sunan jarumi Ammar, shi ma ya fito cikin filin daga cikin gagarumar shigar yaƙi, goshinsa ya ɗaura farin ƙyalle an rubuta Allahu Akbar. Jama'ar birnin Romania na ganin Ammar ya shigo filin gasar suka fara kiran sunan shi suna faɗin, "Ɗarkar birnin Romania kenan, magajin sarkin yaƙi Ulwata a gobe, ƙarami da kai amma ƙarfi ƙarfin babba." Shi ma yana jin wannan kirari ya zare takobinsa ya ɗaga ta sama ya yi kabbara, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sautin kabbara ya cika ilahirin filin baki ɗaya. Ya amsa Allahu Akbar, sai ko'ina a cikin filin ya kama amsawa. Waɗanda suka kasance musulmai a cikin wannan fili sai suka yi koyi da shi, Allahu Akbar. Alƙalin wasa ya buga ganga alamar fara wannan gasa. Dukkan jaruman biyu sai suka tasarwa juna, ko da suka haɗu yadda suna iya jin numfashin juna. Sai Sarki Taryan ya dubi jarumi Ammar ya ce, "Ya kai wannan jarumi, shin kana sane da cewa ni ne na wargaza duk wani farin cikin jama'ar wannan birni naku na Romania? Ni ne fa na kashe Gimbiya Kaisin bayan na gama lalata da isa sannan na kashe ta. Ina mai tabbatar maka cewa sai na yi nasara a kanka sannan na lashe wannan gasa na fice da wannan kambo a hannuna. Babu yadda jama'ar ku suka iya da ni." Jarumi Ammar na jin abin da Sarki Taryan ya faɗa, hawaye suka zubo masa, ya fashe da kuka cikin ɓacin rai ya ce, "Lallai kai ne ka kashe Gimbiya Kaisin, kuma ka saka a ranka jama'ar birnin kuma ka saka jama'ar birninmu cikin tashin hankali da damuwa. Ina bai tabbatar maka cewa ni jarumi Ammar sai na ƙarshen ka a wannan duniya.
Ina mai tabbatar maka cewa ba za ka taɓa samun nasarar lashe wannan gasa ba. Idan kuwa hakan ta kasance, sai dai idan babu wani mai numfashi a birnin Romania. Amma idan dai akwai mai numfashi, to fa ba zai taɓa barin ka lashe wannan gasa ba. Ya ci gaba da cewa, baka ɗauki mace a matsayin komai ba sai dai ka buƙace ta a lokacin da kake so, kuma ka ga dama da zarar ka gama biyan buƙatarka da ita sannan ka kashe ta. Lalle sai ire-iren ku sun ɓace a doron ƙasa, ba ma kai ba. Sarki Taryan na jin haka ran shi ya ɓaci, cikin shammata ya gabza wa jarumi Ammar duka a karan hancinsa, take jini ya fara zuba. Jarumi Ammar ya ja da baya kafin Sarki Taryan ya motsa daga inda yake, ya ga Ammar ya yi fanka a sama ya daki fuskarsa da ƙafarsa da dama, shi ma Sarki Taryan ya ja da baya ya gyara tsayuwarsa. Duk su biyun suka fuskanci juna, suka rugo da gudu zuwa kan juna, suna haɗuwa suka rugunsume da azababben yaƙi. Ho ho, karo da karo sai rago, ɗan akuya ba za ya iya ba. Mai karatu, ko in ce mai sauraro, ina ma kana a wannan waje, lallai da ka ga yadda ake wannan ɗauki ba daɗi tsakanin Sarki Taryan da jarumi Ammar. Yaƙi suke mai ban tsoro, lallai ko da wani lokaci wani zai iya cutar da wani a cikinsu, saboda tsananin baƙin zafin nama ne kawai yake aiki a wannan waje, babu ƙaƙƙautawa gare su, sara da suka suke kai wa juna ta kowane ɓangare ba tare da sun tsagaita ba, ko da kuwa daƙiƙu kaɗan ne. Babu abin da kake ji sai ƙarar haɗuwar makamai a cikin filin, tashin hankali, babu wani tausayi ko tausayawa, kowa ƙoƙarin illata ɗaya yake a tsakaninsu. Duk da wannan ɗauki babu daɗi da ake, babu wanda ya samu nasarar taɓa wani, halin kawai da ake fafatawa. Cikin yadda da kai suka canja salon yaƙin nasu, kowa ya haɗa da kai bugu da naushi da ƙafa, hakan ya sa suka dinga gabzar juna cikin ɗan lokaci, suka jigata juna baki ɗaya, amma dai ba su daina yaƙar junansu ba, kuma ba su daina kai mugayen hare-hare ba. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci, wanda marubuci Larab Z Adam ya rubuta, ni kuma Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ba ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.